Manzo Allah sallallahu ya faɗa, ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa. Yace wannan al'umma za ta rabu zuwa ga kaso 73, kullu hafin nari illa wahida, duk wuta za su tafi sai dai guda ɗaya. Kalu suka ce man hiya ya rasulullah, wace ce ita ya rasulullah, ya manzon Allah? Yace ma ana alaihi wa sahabi, wa'anda suke kan abin da nake kai tare da sahabbai na, su kaɗai ne za su tafi aljanna. Wa hadha ya'ni wujubu tamassuk bima sabata anhu min sunnatihi. Wannan yana nuni akan wajibcin ayi riko da abin da manzo Allah sallama ya zo da shi na sunnansa, fi kulli shu'unihi, a dukkanin al'amuranka na yau da gobe, a dukkanin sha'aninka, wa umurihi, da kuma al'amuranka, wal shima'i ala zalik, da kuma haɗuwa akan haka. Wa man yasluk hadha al-manhaj fa huwa al-maw'uduna bin najat. Duk wanda suka bi wannan hanyar, suka bi wannan turban, to su ne ake musu alƙawari da samun rabo minan nari, daga wuta. Da su wato ainihin ake musu alƙawari kai da samun tsira minan nari, daga wuta. Wa humu ta'ifatul mansura, su ne ta'ifa wanda ake kiransu da suna tawaga masu samun tsira da masu samun taimako da masu samun rabo, allati akhbara anha sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba da labari, annaha la tazalu alal haqqi mansura. Wannan tawagan ba za su gushe ba akan gaskiya, suna neman wato ainihin taimako, wato ainihin suna samun taimako da agaji na Allah. La yadurruha man khazalaha, babu wanda zai cutar da ita koda ya kaskanta, koda ya kaskantar da ita. Wa man khalafa hatta taquma sa'a, duk wanda ya saba mata to shi ma zai yi kasa har tashin alkiyama. Su waye wayannan? Su ne wahum Ahlus sunna wal jamaa, su ne Ahlus sunna wal jamaa. Wa yadullu al hadith aidan ala wujubi al hadri min mukhalafati tariqatihi wa manhajihi alayhi salatu wassalam. Hadisin yana nuni akan wato ainihin tsananin wato ainihin da gargaɗi na saba wa hanyar manzon Allah da kuma tafarkinsa. Falibtida' fi din, saboda haka ya kamata mu sani kirkira a cikin addini, wattiba'il mutashabih, da bibiyan abubuwa na mutashabih, wa tarkil muhkam, da kuma barin almuhkam, wal Isra' fil fitan, da kutsawa da shiga cikin fitina, wal qawli ala Allah bi ghairi ilmin, da fada akan wa Allah ba tare da ilimi ba. Kulluha umurun khatira, dukkanin su al'amura ne masu hatsari. Tadillu man salakaha, duk wanda ya bi wannan hanyar zai bata. Wa turiduhul mahalik, kuma za ta kai shi zuwa ga wato ainihin mahalaka, mutum zai halaka gaba ɗaya. Wa qad marrat bil umma al islamiyya anwa' min al fitan, haqiqa al'umman musulmi wato ainihin nau'uka na fitina ya wuce musu da yawa. Ibtuliya fiha annas, wanda aka jarafi mutane da shi, bi anwa'i min al ibtila, da nau'uka irin na jarabawa iri iri. Fasabara fiha man sabara, wanda ya haƙuri ya haƙuri akai haka. Fasabbatahumullahu ala alhaq, wanda suka yi hakurin sai Allah ya tabbatar da su akan gaskiya. Wa halaka fiha man halaka, wanda ya halaka kuma shi ya halaka. Wal aqibatu lil muttaqin, amma kuma ƙarshe dai na masu wane ne? Na masu tsoron Allah ne. Wa min akhtaril fitan allati marrat bil umma, yana daga cikin mafi hadarin abin da al'umma suka ta wuce da su akai, annufat, su ne masu kore siffofin Allah, wal mu'attila, da masu juyawa da ɓata siffofin Allah, min inkari sifati, na inkarin siffan Allah. Wa tawalla kibara zalika almu'tazila, wanda suka ɗauki nauyi da ragaman jan wannan aqida su ne almu'tazila, alladhina i'tazalu almuslimina, wanda suka tubu daga cikin musulmai, wa faraqu jama'atahum, suka bar jama'an musulmi, bi bid'ihim, da bid'ansu, wa hirafatihim, da juye-juyensu. Wa azamu bid'ihim nafyu sifat, mafi girman bid'ansu shine juya siffan Allah, alladhi talaqahu anil jahmiyya, wanda suka ɗauko daga aqidan jahmiyawa. Wa tamassala hadhihi albid'a alkhatira, wannan bid'a wacce take mai muni ta samu wato ainihin daman misaltuwa fi da'awatihim nas, wajen kiran mutane, ta samu faɗaɗa ne wajen kiran mutane. Lima saru lahum shay' min as-sulta, lamma saru lahum min ash-shay', lamma saru lahum shay' min as-sulta wal imara, lokacin da suka samu jagoranci, suka samu shugabanci, sai ya zama na gwamnoni da shugabanni na ƙasa su ne wanda suke mawwala wannan aƙidun. Saboda haka magabata na ƙwarai sun sha wahala. Da wancan lokacin gwamna ne da aka samu yake tamwilin bid'a, shugaban ƙasa ne da aka samu shi yake taimakawa bid'a, da soja da 'yan sanda da komi. Shi yasa magabata na ƙwarai sun wahala. Imamu Bukhari ya sha wahala matuƙa sosai, za mu karanta za ku ji. Ɗaya da ya hijira har sau biyu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce saboda haka wa ikrahihim alal qawli bi khalqil qur'an, suka sanya kyama akan magana akan halittan alqur'ani, mai girma. Wa nafi sifatil kalam, suka kore siffan magana ga Allah. Wa tawaba hazihi albid'a ash-shari'a, suka ci gaba da bibiyan wannan biɗa mai muni, wato ainihin su wayannan shugabanni kenan da malamai, munanan malamai a wancan lokacin. Faqama immatul islam, malaman musulunci sai suka tashi, wa suruj hazihi al-umma, wanda suke su ne kuma haske na wannan al'umman, wa aqtabiha, kuma su suke mata jagoranci, bir raddi alaihim, suka koma suna yin raddi ma wayannan mutanen, wa fatihim, suna wato ainihin tozarta su da wulaƙanta su da faɗin matsayin su. Ina fata an gane. Wa bayani khubzi mu'taqadatihim, da kuma bayanin munin aqidar su, wa ma yashtamilu alaihi min at-ta'til, da abin da suke ɗauke da shi na batawa, wa inkari ma fi tanzil, da inkarin abin da ke cikin alqur'ani, wa abadu wa wato ainihin wa abdu fi zalika wa adu, wato ainihin suka bayyana haka, suka dawo da kuma abin da mutane suke kai na asali na sunna. Hatta inna an-nadhira fil asari salafiyya, hatta ya kasance wanda yake dubi zuwa ga gurabba na malaman salaf fi raddi ala haula'il jahamiyya, wajen yin raddi mu wa'annan malaman jahamiyya, wa man tabi'ahum, da wanda suka biyo bayan su, la yu'jabu min kasratiha. Wallahi zai yi mamaki yadda malamai suke raddi wa jahamiyawa da mu'tazilawa. Ba littafin da zaka ɗauka wanda ya fi shekara 1000 baka tarar da wannan ba. Bal inna rududahum inda ta'amuli tadullu ala umqi ilmi salaf wa dirayatihim bil maqalat wa ma'akhizat wa bil maqalat wa ma'akhidha. Yace hatta ya kasance raddin da suke yi su salaf din, a cikin raddin da aka fahimci cewa raddin yana nuni akan kutsa wanda suka yi wajen fahimta da ilimin da suke da shi, wato ainihin da akan maganganun waɗannan mutanen da inda suke riƙe su a wuya. Shine ka duba tattaunawa da aka yi tsakanin Imam Abu Hanifa da Khawarij, irin wannan, wa qudratihim ala raddi alaiha, da ikon da suke da shi akan raddi ma wannan, bi adillatil kitabi was sunna, wajen saka dalilai na Qur'ani da hadisi. Wa min ulaika al-a'imma al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Daga cikin wayannan malaman akwai Imam Ahlus Sunna wal Jama'a gangariyan, shine wane? Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ba photocopy ba. Faqad ja'ala Allahu lahu al-qabul, haqiqa Allah madaukakin sarki ya sanya masa karɓa, ya samu karbuwa a hannun mutane, wal imama fi din, kuma ya samu jagoranci a cikin addini. Wa zalika wato ainihin lamma arada Allahu lahu min alkhairi wa lima habbahu Allahu bihi min alilmi, saboda abin da Allah ya nufe shi da shi na alkhairi, da abin da ya so shi da shi na ilimi, wal amali da aiki, was sabari da haƙuri, was zuhudi da gudun duniya, wal wara'i da tsantseni. Fasara al Imamu matbu, sai aka wayi gari Imamu Ahmad aka wayi gari shi ake bi. Wayannan siffofin shine kamata duk wani mai da'awa ya kiyaye su: al ilmu wal amalu was sabru was zuhudu wal wara'u. Ya zamo kana koyarwa kuma kana koyan karatu, kuma kana aiki da abin da kake karantawa. Ba ka zo kan mimbari maganan ka daban, in kuma ka ja gefe ka ga babban motar nan siyasa kuma yanayin ka daban. Wasabaru, haƙuri, ka zamo mai haƙuri da kaɗan, kar ka rantse da Allah sai miyar gidanka yayi ja. Wazuhudu, ka guji duniya. In ka guji duniya sai Allah madaukakin sarki ya sa mene, sai ya baka ita. Walwara'u da tsantseni, wannan duniyar abar banza ce. Yawa fasarar Imam matbu, to sai aka wayi gari Imam Ahmad ya zamto ana bin sa. Wala alam, wato ainihin almarfu, sai ya zamo shine malami wanda Allah madaukakin sarki ya daga tutarsa. Wal qudwa liman jaa ba'dahu, sai ya zamo abun koyi wanda suka zo bayan sa. Shine tutan da Allah ya daga wa Ahlus sunna. Dan inda Ahmad bin Hanbal ya yadda ya bi hanyar yan bid'a da an samu matsala, amma ya tsaya tsayuwar daka shekara 15 yana wahala ko 16, an daure shi ya wahala sosai. Malai ya ce wasara li aqwalihi wa kalimatihi, wato ani waqa'an fi nufus, aka wayi gari maganganunsa da kalamansa su suke tasiri a cikin zukata. Ka lura duk malamin da ya kiyaye Allah shine maganarsa yake tasiri ko bayan ya mutu. Amma ba akwai wasu farafisa suna raye amma tamkar sun mutu. Summa ja'a ba'du a'immatin fudala wa ulama, bayan sa sai aka samu wasu malamai jagorori masu falala kuma malamai ajilla wanda suke manya-manyan malamai, bijimayen malamai fa na gaskiya fa, yawa min ulama'i ahli sunnati wal jama'a, ba masu ce karka je da aka ce ka sai aka ce ka fa, ina gaya maka.
Wal jama'a salaku dariqatahu. Yawa aka wayi gari wato ainihin salaku dariqatahu, suka kama hanyar me? Hanyar wannan malaman suke bi akan tafarkin su. Wa hadasa fi waqtihim shay min al-ikhtilaf, a zamanin su aka samu abubuwa na saɓani, wan niza da cece kuce fi amrin yasirin, al'amari ma mai sauƙi amma aka samu cece kuce. Ala wa huwa mas'alatu nabzil abdi bi kalamillahi subhanahu wa ta'ala, shine maganan da bawa yayi lokacin da ya karanta alqur'ani mai girma. Shin saɓani shine, shin qur'ani maganan Allah ne ko kuma halittan Allah ne? Akan wannan ba ake cece kuce. Wa qira'atihi lahu, da kuma mene? Da karatun da bawa yayi, shin karatun halittan Allah ne ko kuma maganan Allah ne? To wannan fa shine matsala. Kaji fahum muttafiquna ala anna kalam Allah ghairu makhluq, dukkanin malaman Ahlus sunna suka yi ittifaki akan maganan Allah ba halitta ba ne, wa anna af'al al-ibadi makhluqa, amma ayyukan da bayi suke Allah ne halitta. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Walakin sai dai hazihi al-jumla lafzul abd bil qur'an, wannan jumla da ta zo na cewa lafazin al-abdu bil qur'ani, ga bawa ga qur'ani, shin abin da ya karanta halitta ne ko magana ne? Da akan wannan ba aka samu matsala. Ahmad bin Hanbal akan haka shekara 16 yana mene? Yana daure zuwa 17. Yawa Ishaq bin Nuh ƙarshe a furzin ya mutu. Kaga amma bai asara ba ai. Yawa laqad rabihat tijaratuhu. Wa nahwa hadha al-kalam min al-aqwal al-mujmala allati tahmilu iddati ma'ani, da irin waɗannan maganganu wanda suke ɗaukan, suke a jumla a kunshe amma suna ɗaukan manoni da yawa. Malam ya ce hasala bi sababiha nau'un niza', sababin wannan sai aka samu nau'i na saɓani. Fa yahtamilu an yurada bil lafzi al malfuz, sai ake nufin yana iya ɗaukan, ana nufin al lafzul malfuz, shi lafazin da aka furta, lafazin mai furucin, shi mai furucin halitta ne, amma lafazin sa ba halitta ba ne, magana ne na Allah. Wa yatami an yurada bihi fi'il al abdi wa harakati, yana iya yiwa ya ɗauki maganan aikin bawa da motsin sa. Wa yatami an yurada majmu'al ma'anaini, yana iya ɗaukan ma'anan gaba ɗaya. Wannan maganan falsafa ne. Kama sai ya ci tafsiruhu fi mawdi'ihi, malin ya ce za mu yi bayanin wannan magana in baka gane ba yanzu, akwai babin sa a gaba, za mu yi bayani a fayyace inda zaka gane. Malin ce wa zalika anna hadhihi kalimat, wa'annan kalma al-mujmala wanda suke a kunshe, wa ma jara majaraha, da wanda suka tafi akan irin tafiyar su, nafiyaha aw isbatiha biduni tafsilin yusabbibu an-niza, kore su ko tabbatar da su da ba tare da fayyace zance ba suna sabbaba kawo tarnaki da saɓani wa shiqaq da rabuwa fil umma, a cikin al'ummar musulmi. Saboda haka irin wayannan maganganun ba su da ma amfani. An ji wannan? Fahiya bi hajatin ila tafsilin yuzilu lafsu wa yada kulla shay'in fi mawdi'ihi. Saboda haka suna da buƙatan ayi bayanin su a fayyace, a ajiye kowane abu a matsayinsa. Wal maqsud annahu hadasa an-niza fi hadhihi al-mas'ala, cewa saɓani ya faru akan wannan mas'ala. Wa hadasa fitna, akwai fitina da ta faru, ishtaharat bi annaha fitnatul lafz, sunan fitinan fitinan lafazi, kamar yadda fitinan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta faru. Haka wancan lokacin ma aka dinga kama malamai, matsorata suka gudu, wanda suke addinin kasuwanci kuma suka daina karantar da tauhidi. To haka wancan lokacin ma haka aka yi ta fama. Wa waqa anasun, malam ya ce sai wasu mutane suka wato ainihin ya faru a tattare da su. Okay, an cire ne? Na'am, waqa anasun, wasu mutane sai abin ya faru da su. Na'am. A muna ina? Wajen ya dan bace mu. Na'am. Wal maqsud anna niza ko yawa ya ce wa waqa'a nasun fi shay'in min al-guluwi, sai wasu mutane suka afka cikin wani abu na wuce iyaka fi kilat tarafaini, akan duka fannonin guda biyu. Fa minhum man gala fi nafi, akwai wanda ya wuce iyaka wajen kora siffa wa Allah, wa ta'til da juya shi limaradin, saboda wata cuta da take cikin zuciyarsa, fil qalbi, a cikin zuciyarsa. Wa faqa shubha an-nashi'a, sai ya dace da shubuhan da aka farfado da ita a wancan lokacin, min hazal qawl mujmal, akan wannan magana wanda yake kunshashe. Fa minhum man gala fil isbat, akwai wanda ya wuce iyaka kuma dan tabbatar wa Allah abubuwan da ya mallaka, da Allah ya tabbatar wa kansa da shi. Fa waqa fi batilin, sai ya fada a cikin bata min alqawli, akan zancensa. An gane? To kaga duka wannan wayannan akan barna suke. Waye wanda yake kan daidai? Shine Ahlus sunna. Malai ya ce qamal imamul ilm. To akan wannan ne sai malamin nan ya tashi wajen yada ilimi, al-mashhud lahu inda sa'iril umma bil imama wat taqaddum. A wannan lokacin ne sai wannan malami namu, wato ainihin Imamul Bukhari, mai Sahihul Bukhari, sai ya tashi Wanda jama'a suka yadda da jagorancinsa da kuma gabatuwansa akan ilimi, Muhammad bin Isma'il al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, bin raddi ala ta'ifataini. Sai ya tashi yana raddi ma dukkanin wayannan mene, dukkan mene ɓangarorin, wanda suka kore babu siffan Allah ya musu raddi, wanda suka tabbatar da siffan Allah suka wuce iyaka su ma aka musu raddi. Kaji sunan littafin? Af'al khalqu af'alil ibade war raddu ala al-jahamiyya. Akwai raddi kenan. Ina fata an gane. A bai duba su manya manyan malamai ba ne wa'incan sun bata ba. A in ana maganar raddi ba maganan babban malami ne, babu wannan maganan. In ka jana wannan maganan to an shiga layin boko kenan. Sai a ce akwai seniority, akwai wane ne wane ne a ban fannin boko kenan, amma addini babu. Shi yasa bari dan kankare a daidai wannan gaban, bari dan kankare wani shubuha a nan. Wannan littafi mai suna Sharhu Usuli Itiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a na Imamul Lalaka'i. Wannan malamin yana cikin malaman farko, shi kansa ya rayu kusan shekara 1200 da wani abu da ya wuce. A cikin wannan littafin akwai wani shubuha da malamai suke karantawa wa ɗalibai. A cikin littafin a shafi na 60, a ƙarƙashin wannan hadisi ya kawo inda wato ainihin yake bayani akan cewa wato ainihin a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan inna min ashrati sa'a an yutlaba al-ilma inda al-asagir. Yana daga cikin alama na wato ainihin tashin alkiyama shine za a karɓi ilimi a wajen mutane masu ƙarancin shekaru. Wannan abin yana cikin abin da su mutanen suke dogaro da shi, sai su karanta, sai su ce a in ka tashi neman ilimi ka je ka nemi babban malami, ka nemi malami mai shekaru wanda ya fi 50, shine idan ya faɗa za a yadda. Ina fata an gane. Barin ga abin nan ɗin kaman wannan ɗin da na saka ɗin ya wannan. Na'am. Sai su ce idan ka tashi neman ilimi ka je ka nemi ilimi a wajen malami mai shekaru. To menene matsayin wannan? Kuma me yaya wato ainihin malaman ilimi suka kalli wannan? Shine Imamul Lalaka'i yayi ishara akan wannan, yake cewa, ya ce abin da ake nufi da an yutlaba al-ilma inda al-asagir, ya ce ana ne da a zo a nemi ilimi a wajen manyan malamai, ya ce ba ana nufin babban malami ba ne. Yace a'a, abin da ake nufi shine ƙaramin malami mai ƙarancin shekaru idan ya faɗi maganan da ta dace da sunna fa huwa kabiruhum, shine babban su. Babban malami idan ya faɗi maganan da ya saba wa sunna fa huwa sagiruhum. Yawa babban rigansa ba zai fitar da shi ya sa a mai da shi mai ba, a mai da maganarsa gaskiya ba ne ba. Ina ba ta an gane. To saboda haka wannan shine maganan da ya faɗa. Sannan kuma yayi ishara yake cewa dukkanin wani malami akan bi shi idan ya kasance abubuwan da ya faɗa da abubuwan da yake karantarwa ya dace da mene? Ya dace da sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka akan saba masa duk girmansa, wato ainihin idan ya zama na maganansa ya saba wa maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan ashe ba malami ake dubawa a lokacin da za a karɓi gaskiya ba, gaskiyar ake dubawa akwai hujja da suka yi bakin ɗinta. Idan akwai hujja da suka yi bakin ɗin wannan gaskiya, to babu shakka kuskure ne ka ce a'a ya kamata ai manyan malamai sun faɗa ko kuma sun ce kaza, saboda haka nasu ne ya kamata a ɗauka. A'a, shi babban malami aikinsa na babba yakan zame masa yayi amfani ne idan aka wayi gari wato ainihin maganarsa ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan maganarsa bai dace da maganar manzon Allah ba, babu shakka bari masa maganarsa ake yi, a ƙyale masa zancensa, sai a yi masa addu'a da fatan alkhairi. Shine ya faɗa, ya ce inna min ashrati sa'a an yaltabisa al-ilma inda al-asagir. Yace lalle malamai da aka ji suna cewa yana daga cikin alaman tashin alkiyama za a zo ana ɗaukan ilimi a wajen mutane masu ƙarancin shekaru. Qala Musa, sai ya ce qala Ibnu Mubarak, Ibnu Mubarak ya ce al-asagir, ya ce ana nufin yan kananu. Ibnu Mubarak ya ce ahlul bid'i, ya ce ba ana nufin shekarun malami ba ne, ana nufin menene? Yan bid'a ake nufi.
Sai ya zo ta baya sai ya ce wato ainihin annas sagira idza akhadha bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan aka samu malami mai ƙarancin shekaru sai ya faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma ya riko da shi, wasahaba ya faɗi abin da sahabbai suka rayu akai, wattabi'ina ya faɗi abin da tabi'ai suka rayu akai, fa huwa kabirun, to ya zamo babba, ya fi wannan bicimayen malaman. Sakon ya isa? Eh, Allah Abdulaziz. Sai ya ce wa shekul kabir, shi kuma babban malami idan ya zamo babba ne, in akhadha bi qawli Abi Hanifata, sai aka ce masa ga maganan manzon Allah ya faɗi kaza, sai ya ce ai Maliku ya ce, ai Imamu Abu Hanifa ya ce, ai Usaimin ya ce, wa taraka sunan, sai ya bar sunna, fa huwa sagirun, to shi din ya zamo ƙarami. Wannan ba magana na ba ne, ba fa magana na ba ne wannan. Wannan maganan gashi nan a cikin i'tiqadu sharh i'tiqad Ahlus sunna na Imamul Lalaka'i, sama da shekara 1200 da wani abu aka faɗi wannan magana. Shekara 1200. Shi yasa nace mu koma kan littattafan farko. Ai ana gaya wa magoya baya wai ƴan taratsi ne mu. To wayannan a ce musu ƴan taratsi su. A faɗa musu ƴan taratsi, a ce musu ƴan taratsi. Ka fito ka ce dan Lalaka'i dan taratsi ne. Ka fito ka faɗa. Ka fito ka faɗa ka gani. Yawa. To. Sai ya sake cewa, ya ce ƙarƙashin wannan sai ya ce, he kawo hadisi. Yace akhbarana Abdurrahman bin Umar an ba'ana Muhammad bin Ahmad bin Yaqub sana jaddi Yaqub bin Abi Shayba kale ya ce sana al-A'mash ana Habib bin Sabit an Abi Abdurrahman kale ya ce qala Abdullah, ya ce Abdullah ya ce ittabi'u wala tabtadi'u. Duk abin da annabi ya faɗa ya ce mace ba za ku taɓa samun rabo ba in kuka bar mace ta muku jagoranci, to ittabi'u ku bi, wala tabtadi'u, kar ku kuskura ku kirkira, a'a ai dukkan mu nan mata ne, kar ka yadda da wannan. Faqad kufitum, to in kuka yi haka shikenan kun ya isar muku. Yace zada ya ce kullu bid'atin dalala, sai ya kara ya ce kowace bid'a da ka gani bata ce, babu wata bid'a mai dama dama. Saboda haka kenan ashi magabatan nan na ƙwarai sun riga sun fahimci waɗannan abubuwan, sun gane cewa babu abin da zai sa mu tsira sai idan mun yi riko da mene, da wallahi tallahi makoman magabatan mu na ƙwarai. Kaji wannan maganan haka yake. To haka kuma maganan yake a cikin al-Ibana. Wannan littafin ta al-Ibana, al-Ibana an shari'atil firqan najiya wa mujanabatil firqal mazmuma, shi ma fa mai littafin ya kai shekara 1100 da mutuwa. Bari mu ji shi ma za a ce masa yaro ne ko shi ma za a ce masa dan taratsin ne. Shi abin da yake faɗa, ya faɗa yake cewa bayan yayi tahaziri akan riko da sunna, duk abin da ya tabbata daga baki daga sunna, duk abin da ya tabbata daga sunna ya ce kayi imani da shi, kai aiki da shi, kar ka kuskura wani malami ya zo ya karkatar da kai, ka ɗauki maganar sunna ka aje masa batunsa. Yace yana nan cikin maganganun da ya kawo a nan, ya ce bayanul imani wa fardihi wa annahu tasdiqun bil qalbi wa iqrarun bil lisani wa amalin bil jawari wal harakat, la yakunu al abdu mu'minan illa bi hadhihi salas. Yace ƙarƙashin wannan, ya ce mutum baya zama cikakken mai imani sai dai duk abin da ya karanta sai an wayi gari bakinsa idan ya furta, harshensa ya yadda kuma ya aiki da shi a mene, a kalbinsa, kuma a cikin motsinsa a ga abu. Shine kake zama cikakken mai imani. Kenan ashe ba daidai ba ne ka karanta lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, kuma ya zama kai ka san maganan annabi ne, kuma wanda ya tambaye ka ka kasa gaya masa saƙon annabi ne, ga abin da annabi yake nufi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne.